Amana ai ba a iya kuɗi ta tsaya ba. Ba a iya kuɗi ta tsaya ba. Har amanar sirri ko zance. Ka duk inda ka zauna kuka yi zance da mutane, to ka riƙe amanar wannan zancen da kuka yi da mutane. Sai in aka ce an shigo da abu uku, shine ba za ka riƙe amanarsa ba. Ka je a gurin ana zancen za a kashe wani, to dole ka bayyana. Ko ka ji ana zancen za a yi zina, ana shiryawa, to ka bayyana, ka fallasa su. Ko kuma ka ji zancen ana so a cuci wani, a damfare shi kuɗi, a cutar da shi, to ka faɗa. Amma in ba haka ba, duk inda ka zauna ka ji zance, to ka bar shi a gun. Kar ka ɗauka ka je ka yayata musu. Ba aikinka suka yi ba. Haka in ka san ba za ka iya riƙe amanar zancen ba, to kar ka zauna a cikinsu. In ba haka ba kuma za ka mai da kanka annamimi kai da kanka. To amma in ka ji ana zancen za a kashe mutum, dole ka fito, ka fito ka bayyana. In ka ji ana zancen za a yi zina, dole ka bayyana. In ka ji ana zancen za a ci dukiyar mutum da ɓarna, to ka fito ka yi bayani. Dan haka kenan idan mutum kuna zance da shi, wani ya zo ya shiru, to ko bai ce maka kar ka gaya wa kowa ba, to wannan abun ya zama amana. Kuna cikin zance da shi wani yana zuwa ya shiru ya bar zancen, to ya zama amana. Dan haka mu riƙe wa junanmu sirrinmu. Kai kuma a matsayinka na mai hankali, duk wanda ya kawo maganar wani cewa wane ya ce kaza a wani majalisi, kar ka amince. Kada ya mai da kai ka dinga haɗa ka gaba kai da mutane. Kana zaman ka ba ka je ka shiga cikin jama'a ba. Amma sai mutum ya ɗauko zancen wani ya kawo ma ya ce ai wane ya ce ma kaza. To kar ka yadda. Kada ka yadda da irin waɗannan mutanen.